Hukumar tattara kuɗaɗen haraji reshen jihar Kaduna Kadris ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki don ƙara juna sani da fahimtar juna tsakanin hukumar da masu biyan kuɗaɗen haraji. Manufar gudanar da irin wannan haɗuwar na da nufin baje komai a faifai, bayani dalla-dalla, a saboda haka ne ma da kanta ta aike da gayyata da dukkanin ɓangarori na ma'aikatu, hukumomin tsagin gwamnati da masu zaman kai da kai a Ghana a fahimtar da juna muhimmancin biyan kuɗaɗen haraji don amfanin kai da kuma inda ya kamata da yadda ya kamata a zuba kuɗaɗen. Jami'an hukumar daga ɓangarori daban-daban ne suka shigar da bayanai da atisayen amfani da sabuwar manhajar Pay Kaduna Portal. Da yake jawabinsa, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen Jerry Adams, wanda ya samu wakilcin Barista Aisha Ahmad, ta ce irin wannan taron na bayar da damar musayar bayanai a tsakani, kuma ta ce ta yi imanin zai taimaka gaya wajen tattara kuɗaɗe.
Interaction or discussion with the various stakeholders, I believe that it's going to be a way forward when it comes to revenue generation.
Malam Aliyu Garba Gora, babban jami'i a hukumar tattara kuɗaɗen.
Eh, wannan taron da muka tsara ta muka gayyaci jama'a su taho, taro ce muhimmanci don mu faɗakar da jama'a akan abubuwan da muke yi a matsayinmu na hukumar tattara kuɗi ta jihar Kaduna. Mu ji kuma su nasu ra'ayoyi da abin da ke damunsu, saboda mu zauna tare mu tattauna tare don mu tsira tare. Abin da ake so a cimma shine jama'a su gane cewa muhimmancin biyan kuɗin haraji don taimakon ƙasa gaba ɗaya. Wannan dalilin da ya sa muka haɗu kenan, saboda jama'a su san wannan muhimmancin ba tare da an matsa musu ko an tsawwala musu ba, a ce dole sai kun biya haraji. Su da kansu su ga muhimmancin da ya kamata ma mu biya wannan harajin ba tare da an matsa mana ba. Mu da kanmu za mu biya saboda mun san muhimmancin, mun ga abin da kuɗin da muke biya na haraji yake yi a ƙasa jihar.
Babban mai gabatar da jawabi a lokacin taron kuma kwamishinan tsare-tsaren kasafi, Honorable Muktar Ahmad Marobiya, ya ce manufar taron shine samun haɗaka tsakanin ɓangarori.
To wannan taro dai an shirya shi ne domin a ga yadda za a samu haɗaka tsakanin ma'aikatan gwamnati waɗanda suke karɓan haraji a jihar Kaduna da kuma ita hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kaduna. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma a ga yadda za a ringa amfani da na'ura wajen cewa an karɓi kuɗaɗen nan a wajen mutum. Amfani da na'urar kuma ya kasance cewa ba wai kowa da nashi na'urar guda ɗaya ba, a'a, ita wannan na'urar ta kasance guda ɗaya ce wadda take wannan aiki. Kowace ma'aikata idan tana da nata, to amma ya kasance duk al'amuran da za su yi, ita wannan ma'aikata da aka ba alhakin tattara kuɗi shiga tana ganin abubuwan da suke yi kuma tana gudanar da su kamar yadda ya kamata.
An tafka muhawara baya ga lakcoci da tambayoyi da amsa a lokacin taron. Hukumar ta ce za ta gudanar da irinsa a yankin Zaria a ranar 29 ga wannan watan da kuma wanda za ta gudanar a kudancin jihar Kaduna Kafancan a ranar 31 ga wannan watan na Oktoba. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna. Shab Abdullahi, Demokradiyya TV.